To, masu bincike ga harkokin siyasar Najeriya da masu fashin baki mafi yawa suna kan ra'ayin cewa zaɓin Abdulaziz Yari a matsayin shugaban tafiyar da kamfen na DG kamfen na 2027 babu ba shi da na ɗaya, ba shi da ƙwarewa, na biyu kuma ba shi da Ina duk zan zo ai, kowanne na gaya ma zan yi bayani.
Ƙwarewa ta wani fanni?
Ba shi da ƙwarewa kuma ba shi da exposure, wato wanda aka a ce yana da reach zuwa duk cikin ƙasa, ka gane ai? Abin da ake nufi da ba shi da ƙwarewa shine ka kasance ka yi kamfen ɗinka na neman gwamna a jihar ka daban ne, ka yi kamfen ɗinka na zama ɗan majalisa shi ma daban ne, amma ka fita ka kewaye ƙasar nan gaba ki ɗaya ka jawo ma shugaban ƙasa, ka yi influencing kuri'an da za a jefa shugaban ƙasa, wannan fa aiki ne daban, jan aiki ne. Ka fahimta ko? Yana buƙatan wanda dama ya yi suna duk ƙasa an san sa. Zaman ka gwamna kawai za a iya sanin sunan ka, gobe ma an manta. To wanda ake buƙata ya zama director general na campaign shine wanda kowane lungun ƙasa ka shiga ka faɗi sunan na kawai an sani, irrespective da ina ya fito. Ka fahimta ko? Akwai political clout wanda da an ji sunan mutum an san sanannen ɗan siyasa ne a ƙasa, ba a yankin arewa ba ko a yankin Zamfara ba ko arewa maso gabas ba.
Wato sananne.
Ka fahimci Hausan? Yau za a iya sanin sa a arewa saboda kasancewarsa a arewa ya fito. To idan ka je kudu maso kudu fa, kudu maso yamma fa?
Eh, to amma kila wannan kila kai yadda kake kallon amaran, wani zai ce a'a, to ai dama duk wanda ake ba su mukamin yaƙin neman zaɓe, ba wai dole da dama dole sai an san su ko ina ƙasar nan ba. Kuma abu ne jajircewa da niyan a yin abin fi sabilillahi ya fi ma'ana, ya fi muhimmanci zan a ce wai an san ka duk ƙasa. In an san ka duk ƙasa kuma ba a san ka da farin jinin da ake buƙata ba.
To mafi da yawa dai abin analysis da mutane suke yi shine babu abin da yasa aka ba ma wannan bawan Allah shugabancin campaign ɗin nan, shugaban DG na campaign ɗin nan, illa kawai abin da ke hannunsa, tsabagen kuɗi, tunda kuma ka san da kuɗi za a yi aiki. Dole a nemo wanda yake riƙe da kuɗi, ɗanyen kuɗi, mugayen kuɗi. Ka fahimta?
Mugaye kuɗi.
Ya ai sai mu, ai wallahi wannan yaƙi sai mugayen, ina gaya maka. Mugaye mahaukatan kuɗi.
To,
Kuma akwai shi a hannun bawan Allah ne.
Malam, ina jin Mahmud Babaliya Aftaka wani ɗan siyasa ne da yake ba da gudunmuwarsa akan harkokin siyasa, musamman ma abin da ya shafi wannan gwamnati mai ci yanzu, wato musamman ma dai ofishin mataimakin shugaban ƙasa da kuma shi kan shugaban ƙasan.
To a halin gaskiya, kamar yadda nake faɗi, ni da nawa da ire-ire na da dama sun san ɗaya daga cikin dalilan bayan wanda shi malam yanzu ya faɗa. Ka fahimta ko? Ɗayan shine akwai tsabagen kuɗi.
Oh, tsabagen kuɗi.
Mahaukata mara hankali. Kuɗi akwai su, akwai ai da kuɗi na wannan yaƙi akwai su.
Kuɗi na motsi. To To ashe ke na cancanta.
Ina gaya maka. Yawwa, Ai shi yasa ban ce ma bai cancanta ba. Tambayar shine zai kai bantan, tsabagen kuɗi zai kai ga cin bantansa, ai maganar da muke yi kenan.
To To yanzu tun da ka
Amma ni da kaina bai sai ce ma Aziz bai cancance shugabancin wannan ba.
Eh, kai ma ka faɗa.
Yawwa.
Abin da nake cewa yanzu dai da muna so mu ji inda ka dosa ne dangane da shi ba tushe shimfiɗa da yayi akan wane ne shugaban.
Tushe
A ka faɗi, bai faɗi shi wannan sununun kuɗi da kace yana kwance a kansu ba.
Ya sani, ya ƙi haɗa.
To ko ma dai Wato ya san su ne.
Kuma ya san su ne. Wallahi ya san su ne.
A wato su ne masu gidan rana.
Babu inda ake yin siyasa babu maganan kuɗi, ko a Saudi za ka yi ta.
Eh, ko kware Masu gidan rana.
Kwarai kuwa, muna tare. Daga ɗaya zai
Eh, ya bismillah.
Ai misali, shi dan siyasa sai da kuɗi. Idan mutum ma ba zai yi siyasan ba, zai ba da kuɗi ba, kar ma ya shigo siyasa.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Babu mutumin da ake kyautata masa zato za a zaɓe shi, ai aka masa kara aka zaɓe shi a siyasa wadda shi ba kuɗin shi ya kashe ba kamar Buhari.
Kamar Buhari. Kwarai kuwa.
Eh, haka ne.
Haka ne.
Amma kada a manta ba, sai da ya kai har talaka sai da ya fito da kuɗi ya yi wa Buhari alfarma da shi.
Kwarai kuwa, don an buɗe asusu musamman.
Wanda bai
Eh, haka.
Ina maganan masu shi?
Dole su fitar.
Kaga akwai bayani.
Eh, akwai.
Saboda haka mutum ya yi magana cewa wani na maganan kuɗi a siyasa dole ne.
Dole su fitar. Dole ne.
Dole ne.
Shi ake yi kuma a duniya ma gaba ɗaya, da in dai siyasa ka ambace ta, to maganan kuɗi ne. Sai dai bambancin siyasan kuɗi kowa da yadda yake yi.
Eh, ƙwarai. Eh, da Ya ƙwarai.
Akwai wanda ai abin da ya sa Tinubu ya ɗauko shi ba wai maganan kuɗi ne ba, akwai mai kuɗin da bai da zuciyar kashe kuɗi.
Akwai mai kuɗin da bai iya alfarma ba. Akwai mai kuɗin da bai iya kyauta ba.
A ƙwarai kuwa.
Yau idan Tinubu zai ɗauki kuɗi ya ce, "Abdulaziz, riƙe wannan a yi kamfen da shi," shin Abdulaziz zai ɓoye wani kuɗi a ciki?
Bai buƙata.
Bai bukatan su ma.
Ai sai ma ya ƙara.
Sai dai ya ƙara. Yawwa, muna tafiya daidai.
Akwai wanda zaka zakulo ko idan ka bashi kuɗin siyan jirage, ka bashi kuɗin siyan motoci, ka bashi kuɗin kaza, sai ya amfanar da kanshi kafin ma ya amfanar da waɗanda ya kamata a yi.
Eh, shi ma ko abin dubawa ne.
Abdulaziz mai zuciya ne. In kuɗin za a kashe, za a kashe. In za a yi reaching out to mutane, za a yi cewa, ah, kana maganan cewa an ce maganan arewa da ya nemi senate president, ai ba arewa ya nema ba, ai duk ƙasa ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
To saboda haka maganan kuɗi sai da kuɗi. In kuma ana cewa Abdulaziz yana kuɗi, wannan ba a kan shi muke magana ba.
Da kuɗi ake neman kuɗi.
Maudu'in bayani wani lokaci, amma yanzu maganar siyasa muke.
Yawwa, maganar siyasa Zuwa muke cewa dalilan da ya sa bayan sanin siyasan da ka faɗa.
Da kuɗi ake neman kuɗi.
Ka fahimta ko? Akwai kuma kuɗi a hannu. Ai ina gaya mishi Ina gaya mishi abubuwan da ya tattara ya samu suka Ya samu shugabancin kenan.
Kuɗi masu gidan rana. Ba shi dama.
Ka fahimta ko? Yawwa, ai abubuwan da ke kai da kai kaga abin nan, kaga akwai kuɗi, akwai sanin siyasa yanda ya ce maka. Ka fahimta? To dama ina so ya ce ba bayan duk wannan qualification din, shin zai iya sa Tinubu ya kai bantansa?
Ni ina da wani tunani da kuma kullum ina ko ina ina faɗa. Misali, kaga yau ga gwamnati, ga 'yan adawa a gefe. Lokacin da Buhari ya zo, aka tashi ana adawa, duniya ta ba shi goyon baya, talakawa sun ba shi goyon baya, attajirai an ba shi goyon baya, aka zo aka kafa jam'iyyar APC, aka koma a gefe. Babu wani mutum ɗaya da aka kyautata masa zato a tarihin siyasar Najeriya fiye da Janar Buhari.
Haka ne. Kyautata zato.
Wanda duniya tana gani idan ya hau kan mulki sai talaka ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Haka ne?
Haka ne.
Amma abun da Buhari ya zo ya gani a ƙasa da ya hau shugaban ƙasa daban da yadda ya fahimci abun yake a baya. Haka ne?
Haka.
Shi yasa wasu abubuwa da dama da an so a aiwatar da su ba su yiwu ba, domin babu hurumin aiwatar da su a cikin wannan ƙaramin lokaci. Ita gwamnati tana da tsari. Kaga Buhari da ya zo mulki, ai an ɗan sha wahala na wani ƙaramin lokaci kafin abubuwa ta miƙe a gwamnatance ma.
Haka. An yi
Domin ita kullum a siyasa canjin gwamnati daga hagu zuwa hannun dama yana zuwa da matsaloli da dama. Yau da matsalan da muke cikin nan, ai ba akwai matsaloli da dama, ba gwamnatin Tinubu ta haifar da su ba, wasu shuki ne bisa abun da gwamnatin baya ta shuka suka haifu a yanzu. Misali, ina maganar cashless policy.
Haka, ana gab da zaɓe.
Ba Tinubu ya kawo ta ba. Amma ya zo ya ɗauke ta, an ci gaba haka. Yau idan mutum na maganin economy a duniyance, ko ina economy ya taɓarɓare, tattalin arzikin ƙasashe da dama a duniya ya taɓarɓare, ba Najeriya kaɗai ba. Idan ana maganin wahalar mai, ba Najeriya kaɗai ake wahalar mai ba, duk duniya ana wannan wahalar mai. Saboda haka ginshiƙin rayuwar gwamnati ga al'umma shine tattalin arziki. Idan a ce tattalin arzikin duniya ma bai taɓarɓare ba sai a Najeriya, to sai a ɗauki laifin sai a ce Tinubu ne. Tinubu tabbas shugaba ne, kuma idan abu ya yi kyau shi za a ce a yabawa, idan abu bai yi kyau ba kuma shi za a ɗaurawa. Wasu matsalolin ba nashi ba ne, matsaloli ne na rayuwa da bai iya canja su sai dai Allah ya canja su.
Haka.